بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 22 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1436, daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2015. Muna cikin tafsirin Suratul A'raf har yanzu, kuma za mu ƙoƙarin fassara aya ta 167 zuwa aya ta 171 insha Allahu ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayanin cewa Allah Maɗaukaki ya yi alkawarin yin azaba ga Yahudawa har zuwa ƙarshen duniya. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa ista'azzana rabbuka, kai bayani ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da mahaliccinka ya sassanar la yab'asanna alaihim ila yawmil qiyama, lalle Allah zai yi ta aikowa akan Yahudu har zuwa ranar kiyama. Allah zai yi ta aikowa akan Yahudawa man yasumuhum su al'azab, wanda zai koda musu azaba mai muni. Allah ke ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi bayani ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mahalicinka ya sassanar. Ya zama ita wannan aya ta samu fassara kashi biyu wajen malaman tafsiri. Kalma ta ta'azzana, domin ta zo da nauyin tafa'ala wanda ya zo min al-izni, kamar yadda Ibn Kasir yake bayani. Akwai fassara ta farko da malamai suke gabatar mata, ita ce Allah ya sanar a littafai waɗanda ya saukar, ya sanar a littafin Attaura, ya sanar a littafin Injil, kamar yanda ya sanar da mu a cikin Alkur'ani a wannan aya ta Suratul A'raf. Wato Allah ya sanar a duka littafan da ya saukar cewa har zuwa ranar kiyama Allah zai yi ta aiko ma Yahudawa wanda zai gana musu muguwar azaba. Allah ya riga ya sanar. Kaga kenan ya zo da ma'anar a'lama, kamar yadda al-Imam Mujahid ya fassara. Wa iz a'lama rabbuka, Allah ya sanar. Suwa aka sanar ma? An sanar ma waɗanda aka saukar musu da littafai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai masu ganin cewa abin da ake nufi shine amara, Allah ya yi umarni. A fassara ta biyu ita ce wacce galibin malaman tafsiri suke ɗauka Wato abin da Allah maɗaukaki yake nufi da ta'azzana shine yayi alkawari, kamar yadda Ibnu Kasir yake cewa wa fi quwwatil kalami ma yufidu ma'na al-qasami min hadhihi al-lafza. Idan ka lura da yanda magana ta zo da ƙarfi cikin wannan aya, zaka fahimci cewa abin da Allah maɗaukaki yake nufi shine alkawari. Kamar yanda akan samu Allah yakan ce shahidallahu, Allah ya shaida. Me yake nufi da ya shaida? Wato ya tabbatar yayi alkawari. Idan aka ce kataballahu, idan aka ce ta'azzana rabbuka, yana ma'anar tawa'ada rabbuka. Wannan duka shine bayanin malamai magabata kamar al-Imam Razi, haka nan al-Imam Zamakhshari a tafsirinsa al-Kashaf, wanda Ibn Kasir yake goya ma wannan fahimta, yana cewa abin da Allah yake nufi shine yayi alkawari. Ba sharadi ba ne ka samu wannan sanarwa a littafin At-Taura, ba sharadi ba ne ka samu wannan sanarwan a littafin Al-Injil. Abinda Allah yake nufi da ta'azzana rabbuka, mahaliccinka yayi alkawari ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa Ibn Kasir ya ce wali haza tuluqiyat billami, don haka yasa aka samu lamun a bayan wannan kalmar da Allah ya faɗa, wa iz ta'azzana rabbuka, sai aka samu lamul qasami, la yab'asanna alaihim. Su waye ake nufi? Alal yahud. Allah zai tura musu, wato Allah ya yi alkawari zai dinga tura ma Yahudawa wanda zai gana musu azaba ila yawmil qiyamati, har zuwa ƙarshen duniya. Wannan alkawari ne na Allah subhanahu wata'ala, saboda alkawarin Allah na kaskanta mai girman kai baya ga azabar kiyama kuma wanda Allah ya masa tanadi. Allah ka tsare mu. Kaga Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su daraja a duniya, wanda ya ƙirga maka wasu daga cikin ni'imomin da ya musu a cikin Alkur'ani. Amma waɗannan ni'imomi ba su ƙara musu komai ba sai girman kai. Don haka Allah ya alkawari shi ko zai dinga gana musu azaba har zuwa ƙarshen duniya. Man yasumuhum su al'azabi, yani bi sababi isyanihim wa mukhalafatihim awamir Allah wa shar'ahu wa ihtiyalihim alal maharimi. Yahudawa suna sabon Allah, ba su bin dokokinsa, sannan su dinga dabara na cutar da bayin Allah da kuma canza shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya wannan alkawari a kansu. Kaga wannan yana tabbatar mana cewa akwai alkawarin azaba akan Yahudawa har zuwa tashin kiyama. Ya yi alkawari, in ka ɗauki fassara guda ta malaman tafsiri, idan ma ka ce ya sanar ne, nan ma dai alkawarin ne. Idan Allah ya sanar a littafin Attaura, ya sanar a Injil, ya sanar a cikin Alkur'an, zai turo ma Banu Isra'il, zai turo ma Yahudawa wanda zai riƙa yi musu azaba. Tunda ya sanar, ya nuna cewa ya yi alkawari. Saboda haka ala kulli halin tabbas akwai alkawarin Allah akan Yahudawa. Allah zai kaskanta su, Allah zai turo wanda zai wulaƙanta su har zuwa ranar tashin kiyama. Wa hadha taskhir la yanqati'u abadan ila qiyam sa'a. Yaushe ne Yahudawa za su bar ganin bala'i? Allah ya ce sai kiyama ta tsaya. Wannan ayar abin da ta faɗa mana kenan, la yab'asanna alaihim ila yaumil qiyama. Don haka kullum ba Yahude bai samu kwanciyar hankali ba tukuna, sai ƙarshen duniya wannan alkawarin azaba ta Allah zai kare. Sannan malamai suna cewa idan ka dubi littafan tarihi, alqadim wal hadis shahidun ala zalik, ka riƙa binciken littafan tarihi waɗanda suka gabata da waɗanda aka rubuta su a yanzu, zaka tabbatar da abin da Allah ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar magana? Don haka yasa malaman tafsiri da yawa suna ba da misali da irin bala'in da ya aukar ma Yahudawa saboda alkawarin nan da Allah Maɗaukaki ya yi a kansu. Kamar misali a tafsirin Ibn Kasir, ita wannan aya, mujalla na 3, shafin 497, Ibn Kasir ya ce bi sababi isyanihim wa mukhalafatihim awamir Allah wa shar'ahu wa ihtiyalihim alal maharimi. Me yasa Allah ya alkawari zai dinga turo wanda zai ma Yahudawa azaba? Saboda suna saba ma umarninsa, saboda sun yi izgilanci ga dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kai in ka ji labarin Banu Isra'il, kai ka tabbata waɗannan mutane wato sun raina manzannin Allah kuma sun wulaƙanta dokokin Allah.
To wannan dalilin yasa suka jawo ma kansu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Kasir ya ce wa yuqalu inna Musa alaihi salam daraba alaihimul kharaja 7 sinin. Farkon wanda ya fara kaskanta su shine Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya dora musu haraji, dole mutum ya riƙa biyan haraji, sai da aka samu tsawon shekara 7. Ibn Kasir ya ce wa qila 13 sanatan, wasu suna cewa ya kai shekara 13 Yahudawa suna ba da haraji. Kaga wannan kaskanci ne gare su. Don haka ya ce wa kana awwalu man daraba al-kharaja. A tarihi ma Annabi Musa alaihi salam shine farkon wanda ya buga haraji akan mutane, ya buga shi ne akan Banu Isra'il. Summa kanu fi qahril muluk, sannan daga baya Yahudawa sun kasance a ƙarƙashin wulaƙancin sarakuna daban-daban, Yunaniyawa, Kashdaniyawa, Kaldaniyawa, duk jama'a ne waɗanda aka yi a zamanin da. Sun masaru fi ƙaharin nasara, daga baya suka faɗa ƙarƙashin wato wulaƙanci da kuma ƙasƙanci na nasara, wa izlalihim wa iyahu akhzihim minhum aljizya wal kharaj. Su ma an samu lokacin da nasara suka dinga karɓan haraji kan hannunsu, wato suna dai ƙarƙashin su. Ana nan tafe, Ibnu Kasir ya ce thumma ja al-islam, sannan sai ga musulunci ya zo. Annabi Muhammad alaihi afdalu salatu wassalam, Allah ya aiko shi da manzanci. Fakanu tahta sufarihi wa zimmatihi, ya zamanto suna ƙarƙashin wato umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya gare shi, suna ba da haraji wal khizyi. Ibnu Kasir ya ba da labari saboda ya tabbatar da abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin wannan aya. Bare ma babban bala'i da suka samu a tarihi shine bala'in da ya auka musu a zamanin Bukhtu Nassar. Akwai bayanin al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid yana cewa malakal arda mashariqaha wa maghribaha arba'atu nafari, waɗanda suka mallaki duniya gabacinta da yammacinta mutane guda huɗu ne, in ji Mujahid, tabi'i almajirin Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukaki ya ƙara masa yarda. Da al-Imam Mujahid ya ce mutane huɗu suka mulki duniya, mutane huɗu, mu'minani wa kafirani, muminai guda biyu, kafirai guda biyu. Sai ya ce wal mu'minani, su muminai guda biyu da suka mulki duniya su ne Annabi Suleiman bin Dawud, sannan Zulƙarnaini. Al-Imam Mujahid ya ce wal kafirani, kafirai guda biyu da suka mulki duniya fa, Bukhtu Nassar sai kuma Numruz bin Kan'an. Numruz bin Kan'an da kuma Bukhtu Nassar. To shi Numruz bin Kan'an shine mai mulkin da ya yi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam. A zamaninsa ya mulki duniya gaba ɗayanta. Wannan ƙarfin mulki da ya samu shine ma ya sa ya yi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya ba mu labarinsa a Suratul Baqara aya ta 258, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulka. Ko kaga wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim game da Allah, abin da ya sa ya yi jayayya game da Allah saboda Allah ya ba shi mulki. Kaga Allah ya tabbatar da cewa ya ba wa Numruzu bin Kan'an mulki. Ƙarfin mulkinsa ya sa har yake jin cewa shi ma Allah ne, wato shi ma abin bauta ne. Iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi allazi yuhyi wa yumitu, ai mahalicci na shi ke rayawa shi ke kashewa. Qala, sai ya ce ana uhyi wa umitu, ai ni ma ina rayawa ina kashewa. Qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, to ai Allah yana zuwa da rana ta gabas, fa'ati biha min al-maghribi, kai ka zo da ita ta yamma mu gani. Shi Annabi Ibrahim ba a dadewa ana musu da shi, alaihi salatu wassalam. Fa buhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, wanda shi ake kira Numruz bin Kan'an. Al-Imam Mujahid ya ce kafirai biyu suka mulki duniya, Bukhtunassar sai kuma Numruz bin Kan'an, lam yamlikha gairuhum, in banda waɗannan mutane guda hudun babu wanda ya mulki duniya a zamanin da yake magana. To waɗannan sarakuna guda biyu waɗanda ya bayani kafirai, Guda ya yi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam, to ɗayan Buktu Nassar shi ma a ƙasa guda suke, domin Numrud bin Kan'an yana daga cikin sarakunan Babila, wurin da ake kiransa Babylon, wato ƙasar Kaldaniyun, wanda Ibn Kasir yake magana a kansu a tafsirin wannan aya. Ya ce ƙabila ta Kaldaniyun sun gallaza ma Banu Isra'il a tarihin duniya, kuma gaskiya ne. Kaldaniyun su ne waɗanda suke da daularsu a ƙasar Iraki, tsakanin Turkiya da Iraq, wato kamar gabacin Iraki, abinda ya hada da sassan Turkiya a wancan zamani. Ana kiran wannan yanki na Kaldaniyun. An akwai wurin babban birni da ake kiransa yankin ƙasar Babylon, wato ƙasar Babila da Larabci, wanda kuma da Turanci suke kiransa Babylon. Wa hada huwa sahihul mashhur inda ahli siyar wa tawarikh wal akhbar. Malaman tarihi suna cewa wannan yanki da ke gabashin Iraq, yankin da ake kira ƙasar Kaldaniyun, wannan yankin ne Numrud bin Kan'an ya yi mulkinsa da kuma Buktu Nassar. Amma Numrud bin Kan'an ya yi ne a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, da yake daular tasu ta daɗe har dai aka kawo zamanin da shi wannan sarki da ake kiransa Buktu Nassar, wanda ya yi zamaninsa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. To waɗannan sarakuna guda huɗu su ne waɗanda suka mulki duniya, in ji al'imam Mujahid. To babban abin lura shi ne, shi wannan Buktu Nassar yana daga cikin waɗanda suka azabtar da Banu Isra'il a tarihi, azabtar da ba a taɓa samun irin shi ba, wanda labarin yana cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallar na farko shafin 330, da Alkamil fi Tarikh a mujallar na farko shafin 228, da littafan tarihi da yawa, kamar misali tarihin al-Imam Tabari. Tarihin al-Imam Tabari shi ma ya kawo nan. Duk wani malamin da zai rubuta littafin tarihi, to babu makawa sai ya saka tarihin mulkin Kaldaniyun. Kamar misali a cikin littafin Ibn al-Asir, Al-Kamilu fi Tarikh, Zikiru Masiri Bukhtu Nassar ila Bani Isra'il, yayi babi bayani game da tafiyar sarki Bukhtu Nassar zuwa ga Banu Isra'ila, wanda ya auku ne a shekaru 586 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Shekara 586 kafin a haifi Annabi Isa alaihi salam. In ka hada da shekarun da ake lissafi da shi a yanzu, za ka taras wato shekara 2601 kenan, lokacin da wannan sarki ya gallaza ma Banu Isra'il, musamman ya tashi daga wannan yanki na ƙasar Babila ya tafi ƙasar Filistin. Malaman tarihi suna cewa thumma dammara daulatahum, ya murkushe daular Banu Isra'il, wa asira adadan kabira min al-yahud, ya kama Yahudawa da dama, mata da yara, waɗanda suka zama bayi a ƙasar Babylon, ƙasar Babylon wato ƙasar Kaldaniyun, yankin Iraq. Shi wannan sarkin ya taho da yaran Yahudawa, ana cewa hatta balaga adadul atfali 90,000 tiflin, sai da aka samu yaro wanda sarkin nan ya kama daga cikin yaran Yahudawa, yara 90,000, wato a cikin 100,000, 10,000 ne kawai babu. Wa ajlahum, waɗannan yara da mata ya kora su har zuwa Babila. Wannan tarihin yana nan hatta a cikin littafan da aka rubuta na tarihi na Turanci. Ka rubuta idan kana neman, idan ka bincika Babylonian captivity, wannan shi ne abin da ya shahara a tarihi, Babylonian captivity, wato kamun fursunoni da aka yi daga ƙasar Isra'ila aka tafi da su ƙasar Babylon. Waye wannan? Shine sarkin da ake kiransa Bukhtu Nassar. Bayan ya sa an kama dukkan wani littafin Attaura, duk wani littafi na Attaura sai da ya sa aka tara shi gaba ɗaya ya ƙona, ya ƙona littafan gaba ɗayansu, wanda malaman musulunci da yawa suna cewa daga lokacin Attaura isnadinta ya ƙare. Domin abin da ake kira isnadi shine ka ce haddasana wane an wane an wane, har da a isa ga sahabi wanda ya ji magana daga manzon Allah. To da Attaura tana da wannan isnadi din, amma fa tun da Bukhtu Nassar ya samu nasara a ƙasar Yahudu, ya kakkarɓe Attaura ya ƙona, ya hallaka malamansu. Ana cewa hadda wasu annabawa ma suna da rai a wannan lokaci waɗanda ya hallaka su. To daga wannan lokaci isnadi game da littafin Attaura ya riga ya yanke. Yana daga cikin dalilai waɗanda malamai da yawa suka kafa na cewa Attaura wanda Yahudawa suke riƙe da shi a yanzu ba shi ne Attauran da aka sani ba kafin wannan sarkin Buktu Nassar ya yaƙi wato ƙasar Banu Isra'ila. In ka duba bayanin Shekul Islam a littafin Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, mujallar na 2, shafin 396. Akwai kuma littafin Shifa'ul Alil fi bayani ma waqa'a fi Taurat wal Injil min at-Tabdil, littafin al-Imam al-Juwayni, shafi na 30. Don haka yasa daga wannan lokaci an rasa littafin Attaura gaba ɗaya. Daga cikin waɗanda Buktu Nassar ya kama akwai Uzairu. Wannan Uzairun da aka tafi da shi ƙasar Babylon shine wanda Allah ya masa baiwa, wanda har ya sake rubuce musu littafin Attaura. Kaga dai kenan Attaurar ba ta da ainihin ingantacciyar isnadi kamar yadda da take da shi daga bayan aukuwar wannan abin nan din. Don haka yasa Allah ya ba da labarin a cikin Suratul Isra, daga farkon sura aya ta 4 zuwa ta 5, yana cewa: wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna uluwan kabira. Yace: fa idza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid. Za mu turo muku wasu bayinmu masu tsananin ƙarfi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu turo wasu bayinmu gare ku masu tsananin ƙarfi. Fajasu khilal diyar wa kana wa'dan maf'ula. Allah ya ce alkawari ne wanda sai ya tabbata, kamar yadda ya faɗa mana a wannan aya, yana tabbatar da cewa ya yi alkawari zai yi ta aika ma Banu Isra'il wanda zai gana musu azaba har zuwa tashin kiyama. Kaga can kuma a Suratul Isra'i Allah ya ce wa kana wa'dan maf'ula, wannan ya kasance alkawari ne wanda sai ya tabbata. Ka duba fassarar ita wannan aya wanda malamai da dama har ga tabi'ai irin su Sa'id ibn Musayyib sun fassara da abin da Buktu Nassar yayi ma Banu Isra'il. Wato tabi'ai sun yi fassara da haka, wanda Ibn Kasir ya kawo, har ma yake cewa wa hadha sahihun ila Sa'id ibn Musayyib wa hadha huwa al-mashhur. Shine abin da yafi shahara ta wajen fassaran ita wannan aya. Abin da Allah yake nufi, zai turo ma Banu Isra'ila masu mulki masu tsananin ƙarfi, masu ƙarfi a cikin masu mulki waɗanda za su ringa gana musu azaba har zuwa tashin kiyama. Shine Ibnu Kasir ya ce to idan ka ɗauki wannan magana ta alkawarin Allah da ta zo a Suratul A'raf aya ta 167, ka haɗa da cewar Allah Tabaraka wa ta'ala a Suratul Isra'i aya ta 5, wa kana wa'dan maf'ula, to sai ka gane cewa rayuwar Yahudawa ba ta cikin kwanciyar hankali. Rayuwar Yahudawa babu nutsuwa a tare da ita, domin alkawarin azabar da Allah ya musu babu ranar karewa sai duniyan nan ta kare. Yana cewa wa annahu qatala ashrafahum wa ulama'ahum. Ibn Kasir ya ce abin da malaman tarihi suke faɗa, hatta tabi'ai suna cewa Buktu Nasar lokacin da ya tafi ƙasar Banu Isra'il ya kashe manyan gari, wa ulama'ahum, ya kashe malamansu, hatta innahu lam yabqa man yahfazu Tawrat. Ibn Kasir ya ce sai da aka rasa wanda ma yake da haddan at-Taura. Wa akhadha ma'ahu khalqan minhum asra min abna'il anbiya'i, ya ɗebi ƴaƴan annabawan Allah ya tafi da su a matsayin fursunoni wa gairihim. Wa jarat umurun wa kawa'inun yatulu zikruha. Yana cewa abubuwan da suka auku a lokacin da wannan sarki ya je, wato ya je ƙasar Banu Isra'il, lokacin da wannan sarki ya yaƙi Yahudawa, abubuwan da suka auku, yana cewa idan za a yi maganarsa, magana tana da tsawon gaske, maganar tana da tsawo, kuma akwai na gaskiya akwai na ƙarya. Amma dai abin da ya tabbata gaskiya shine alkawari ne Allah ya yi. Don haka tunda Allah ya alkawari, babu shakka za su yi ta ganin bala'i a rayuwarsu har tashin kiyama. Kaga wannan muna maganar ya auku kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam da shekara 2600, kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam wato da shekara 586. Kaga yanzu ana da shekara 2601 yanda wannan abun aukuwansa. To sai kaga kuma ga ma abin da ya auku ba da dadewa ba, kisan gilla wanda Hitler ya musu, ba ma na Buktu Nassar ba, abin da ya auku a Duniya gaba ɗayanta, domin ba ƙasa guda ba ne aka kashe Yahudawa zamanin Hitler. Ana cewa sai da aka kashe Yahudawa kashi 67 cikin 100. 67 cikin 100 na Yahudawa nawa ya rage? Kaga an kashe mafi yawan Yahudawa a hannun bisa umarnin Hitler. Walam yantahi, kuma sannan alkawarin Allah bai kare ba. Alkawarin Allah bai kare ba. Waɗanda aka kashe a lokacin yaƙin Hitler ana cewa sun kai miliyan 5, sun kai kamar miliyan 5 kofin haka, bisa labari wanda babu gaskiya a kai. Amma dai akasari malamai na cewa an kashe sama da 67, kashi 67 cikin 100 na Yahudawa. Ala kulli halin, kaga ya tabbatar da alkawarin Allah. Wace kabila ce a tarihin duniya ta samu irin wannan bala'i? Al'umma guda ɗaya ta samu baƙin jinin da duniya karkab za ta hau kanta da yaƙi, ba a taɓa samu ba in ba Banu Isra'il ba. Me yasa aka samu haka? In ka je gabas ana kyamar Bayahude, in ka je yamma, ka je kudu, ka je arewa, shine ake kira anti-semitism ko? Ƙiyayyar Yahudawa ba wai ga musulmi ta tsaya bala, ƙasashen duniya gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ya dasa ƙiyayyar ne a cikin zukatan 'yan adam. Saboda me? Saboda wato izgilanci da suka yi ma addininsa, Allah ya alkawari ko za su ga azaba har ƙarshen duniya. To kuma wannan bai kare ba, saboda na ƙarshen wanda zai wulaƙanta su, na ƙarshen wanda zai murƙushe su shine Annabi Isa alaihi salam. Kaga kenan ba a ma gama ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ila yaumil qiyama. Yaƙin da za a yi tsakanin musulmi da Yahudawa shi ake kira almalhamatul kubra, wanda ya zo cikin hadisai ingantattu daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali hadisin Abu Darda'i yana Sahihu Targhib, hadisi na 397. Almalhamatul kubra, babban yamutsi wanda za a yi tsakanin musulmai da kafirai, wanda daga bayansa babu sauran kuma tasiri makafirci a duniya. Almalhamatul kubra ya zo ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai faru shine wanda manzon Allah ya riga ya yi bayani, kuma alamomi suna tabbatar da aukuwan abin kamar yadda manzon Allah ya tsara, domin Yahudawa sun yarda da wannan. Yahudawa sun yarda da cewar akwai wani yaƙi da za a yi a ƙarshen duniya, sun yarda saboda Allah ya faɗa a cikin littafinsu. Wannan gumurzu da za a yi yana littafin nasu, don haka sun sani. Amma abin da su suke cewa, su za su kasance ne tare da annabin gaskiya. Shi ko Annabi Muhammad cewa ya yi za su kasance ne tare da Dujal. Kaga kenan shi yasa ake kiransa Almasihu Dajjal, wato Almasihu mai ruɗarwa, Almasihu wanda ya ruɗe su ya musu ƙarya. Saboda hatta Kiristoci suna tare, suna da da'awar cewa Annabi Isa alaihi salam in ya dawo yana tare da su, amma almasihun da zai zo su bi shi almasihun ƙarya ne. Shine ake nufi da Almasihu Dajjal. Sun yadda Almasihu zai zo a ƙarshen zamani, sun yadda, Yahudawa sun yadda, Nasara sun yadda, amma su Yahudawa ba su yadda da cewa Annabi Isa ne zai dawo ba. Suna cewa za a samu wani mutum daga zuriyar Annabi Dawud alaihi salam, wannan mutumin zai zo a ƙarshen duniya. In ya zo a ƙarshen duniya, addu'a guda zai yi kawai, duk wani ɗan adam zai mutu in ba Banu Isra'ila ba, ba Yahude kaɗai zai rage a doron duniya. Kaga sun yadda akwai wani wanda zai zo kuma yana cikin Banu Isra'il, amma su ba su yadda Annabi Isa ba ne. Su kuma Kiristoci sun yadda Annabi Isa alaihi salam zai dawo, in ya dawo yana tare da su, akwai gumurzun da za a yi. Don haka yasa in sun tafi aikin haji a Isra'il, akwai wani fili da ake kai su, suna ganin filin da za a yi wannan gumurzun. Wannan filin yana nan an rubuta shi a cikin littafin su, kuma gaskiya ne. To amma abin da mu kuma manzon Allah ya gaya mana, almasihun zai zo amma guda biyu ne. Kaga sai maganar manzon Allah ta zama gaskiya. Almasihun da zai zo ɗaya na ƙarya ne, shi yasa ake kiransa Almasihu Dajjal. Ɗayansu shine na gaskiya, shine Almasihu Isa alaihi salam. To almasihun da zai fara zuwa shine ad-Dajjal, wanda an samu hadisai da dama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar misali hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya ce haddasana Rasulullah qala, manzon Allah ya ba mu labari, manzon Allah ya ce ad-dajjalu yakhruju min ardin bil mashriqi yuqalu laha Khurasan. Hadisin yana Sunan Tirmizi.
Kuma hadisin Sayyidina Abubakar ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3398. Sayyidina Abubakar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ad-dajjal, shine Bahaushe yake kira dujal. Ad-dajjalu zai fito ta ƙasar gabas, ta gabashin duniya dujal zai fito. Kuma manzon Allah ya ce yuqalu laha Khurasan, ana kiran wannan gurin da dujal zai fito da suna Khurasan. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ya khuruju dajjalu min yahudiyyati Asbahani. Ad-dajjal zai fito ne daga Yahudawan da suke yankin Asbahan, ma'ahu 70,000 min al-yahud, yana tare da Yahudawa 70,000. Kaga ya nuna cewa alkawarin Yahudawan gaskiya ne. Abinda suke cewa akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani, amma zai fito ƙarƙashin zuriyar Annabi Dawud, manzon Allah ya tabbatar, amma ba annabi ba ne. Abinda manzon Allah ya tabbatar shine dujal ne. Kaga shine Almasihu Dajjal, domin abinda ake nufi da ad-dajjal al-kazib, almasihun ƙarya, wanda su ba su ɗauka na ƙarya ba ne, sun ɗauka shine na gaskiya, saboda rayuwarsu ta yi kama da tashi, dukkan su maƙaryata ne. Akasarin mabiyan Dajjal, abinda ya zo daga bakin manzon Allah, Yahudawa ne. Wal ajamu wa turku akhlatun minan nas, ana samun wasu kabilu da ke tare da Dajjal, ana samun Turkawa, ana samun mutanen Iran, ana samun Larabawa ma, kuma ana samun hatta kabilu daban-daban na duniya, amma akasari waɗanda ke tare da Dajjal Yahudawa ne. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ita ma ta ba da labarin bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa innahu yakhruju min yahudiyyati Asbahan, Dajjal zai fito ne daga Yahudawan garin Asbahan. Ina ne Asbahani yake? Tunda ya tabbata cikin hadisin Sayyidina Abubakar Siddiq, ya zo cikin hadisin Anas bin Malik, ya zo cikin hadisin Aisha, Allah ya kara musu yarda. Asbahani wanda manzon Allah ya kira yankin Khurasan, duk suna cikin Iran a yanzu. Kuma duk wanda yake da tarihin wannan garuruwa a yanzu zai gaya maka cewa garuruwa ne da Yahudawa suna nan kamar yadda manzon Allah ya karantar. Yahudawa suna nan a wannan garin, kuma Yahudawan suna da wata al'ada da manzon Allah ya siffanta cikin hadisai na zuwan Dajjal. In ka tattaro hadisan da suke magana akan ad-Dajjal, sannan ka duba al'adar mutanen Asbahani a yanzu, zaka gane babu shakka abinda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Zaka tabbatar da gaskiyar abinda manzon Allah ya faɗa, domin al'adar bata bambanta ba har zuwa yau. Ya aka yi manzon Allah ya maganar za a samu Yahudawa a Asbahani, kuma ga su har yanzu suna nan. Yahudawan suna nan, kuma garin yana cikin yankin Iran. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce zai fito ne daga cikinsu. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu dajjalu fi hadhihi sabha, wanda yake nuna cewa ba Yahudawa kadai ba, hatta musulmai za a samu waɗanda za su bi ad-dajjal. Zai samu damar zuwa wurare wanda har cikin wuraren da zai zo ana cewa zai tafi Madina, amma ba zai iya shiganta ba, domin abin da ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da yawa. Misali hadisin Abdullah bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dajjal in ya taho Madina ba zai samu damar shiga ba. Kafin zuwansa Allah ya turo mala'iku suna gadinta Makka da Madina, in ji Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujalla na 13, shafi na 92. Wa amma mata ya haliku wa man yaqtuluhu fa innahu yahliku ba'da zuhurihi ala al-ardi kulliha. Ibn Hajar yana amsa tambayar shin ina da ina Dajjal zai samu takawa, sai Ibn Hajar ya ce dukkan illahirin duniya ad-dajjal zai je ko ina, illa Makkata wal Madina, sai dai garin Makka da Madina Allah ba zai ba shi damar shiga ba. Sannan ya qasidu Baital Maqdis, zai doshi masallacin Kudus, domin wurare masu albarka a bigiran duniya dama Makka, Madina, sai Kudus. Saboda haka Dajjal ya tinkari Baitul Maqdis, fayanzilu Isa, a lokacin Allah zai saukar da Annabi Isa alaihi salam. Wannan shi da abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah, kuma wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Allah zai saukar da Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa da zai zo kaga shine Almasihu sadiq, Almasihu na gaskiya. Shi wancan ad-dajjal Almasihul kazib shine wanda Yahudawa suka ɗauka in ya taho zai hallaka duniya gaba ɗaya, kuma hakan ne, saboda Addajjal zai hallaka mutane da gaske ba kaɗan ba, kamar yadda Yahudawa suke faɗa. Amma a yadda suke tamanin cewa shine yake tare da gaskiya, la, almasihun gaskiya shine Almasihu Isa alaihi salam, wanda Allah zai saukar da shi, fa yaqtuluhu, Annabi Isa alaihi salam zai zo ya kashe shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana da tsawon gaske. Kaga wannan ya tabbatar da cewa Yahudawa sun yadda akwai gumurzun da za a yi har yanzu dai kafin ƙarshen zamani. Kaga alkawarin Allah na wulaƙanta su bai kare ba kenan. Alkawarin nan na Allah yana nan, ba zai kare ba sai duniya ta zo ta akan Banu Isra'il. Akwai hadisin saukan Annabi Isa alaihi salam ya zo a Sahihu Muslim, Kitabul Fitan wa Ashratus Sa'a, hadisi na 2937, hadisin Annawas bin Sam'an. Hakanan yake bayani, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bainama huwa kadhalik idh ba'atha Allahu al-Masih ibn Maryam. Lokacin da Dujal ya samu nasara akan duniya, yana yin abin da ya ga dama, sai Allah ya saukar da Annabi Isa alaihi salam, Almasihu dan Maryam. Fa yanzilu inda al-manarati al-bayda sharqiyya Dimashq. Annabi ya ayyana gurin da Annabi Isa ma zai sauka, a Damascus ne, a hasumiyar da take gabas, wata hasumiya fara a jikin masallaci. Ashe ai kaga abin ba a ɓoye ba ne. Manzon Allah ya bayyana yanda Annabi Isa alaihi salam zai sauka cikin hadisai da yawa, wanda insha Allahu ba mamaki mu zo ga bayani a kansa. Ya bayyana ga wurin da zai sauka. Fa yatlubuhu, lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai ta neman ad-Dajjal hatta yudrikahu bi babi Luddin, har dai ya riski Dujal a wata ƙofa da ake kiranta ƙofar Luddu. Wannan ƙofar Luddu din tana nan kuma har yanzu, kuma sunanta kenan, yana nahiya ta Filistin. In ka duba Mujamul Buldan, mujalla na 5, shafi na 15. Luddun qaryatun qurba Baitul Maqdis, kusa da masallacin Qudus. Wannan gurin yana nan. Bibabiha yudriku Isa ibn Maryam ad-Dajjala fayaqtuluhu. A daidai ƙofar wannan gari, a daidai ƙofar wannan gari, Annabi Isa zai riski Almasihu Dajjal, a nan zai kashe shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani daki daki ga yadda abin zai faru. To akwai hadisin da ya zo a cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6813, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda manzon Allah yake cewa fayanzilu Isa ibn Maryam, Annabi Isa zai sauko, fa idza ra'ahu aduwwullah, lokacin da ad-Dajjal makiyin Allah ya hangi Annabi Isa alaihi salam, zaba kama yazubul milhu, narkewa yake kamar yadda gishiri yake narkewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'ahu zaba kama yazubul milhu, idan ya hangi Annabi Isa narkewa yake kamar gishiri, narkewa yake kamar gishiri. Falau tarakahu lan zaba hatta ya halika, da Annabi Isa zai ƙyale shi ma, ad-Dajjal zai ta narkewa har ya ƙare. Walakin yaqtuluhu Allahu biyadihi, amma Allah zai wato zai yi nufin Annabi Isa alaihi salam ya kashe shi da hannunsa. Fayurihim damahu fi harbatihi, sai ya nuna wa mutane ga jinin ad-Dajjal a jikin takobinsa. To a lokacin nan da suka tabbata ad-Dajjal ya halaka, kaga kuma inda za a kashe ad-Dajjal din a ƙasar Isra'ilan da take alfahari da shi ne a yanzu, wanda su dama suna cewa suna jiran zuwansa saboda sun san nan zai sauko, kuma haka din ne. To amma ga yadda bayani ya kasance daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Yahudawa suna gani ad-Dajjal ya mutu sai kuma gudu. Akwai hadisi Abu Hurairah wanda manzon Allah yake cewa la taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahud, kiyama ba ta tsayuwa sai musulmai sun yaƙi Yahudawa. Fa yaqtuluhumul muslimun, musulmai za su yi ta yaƙansu, za su yi ta kashe su, hatta yahtabi al-yahudi min wara'il hajar wa shajar, sai an kai gaba Yahuda yana buya a bayan dutse da bishiya, amma bishiya da dutsen suna tona asirinsa. Wato Allah zai ba su damar yin magana. Fa yaqulu al-hajar, zaka ji dutse wa aw shajar koko bishiya, zaka ji tana cewa ya muslim, ya Abdallah, haza yahudiyyun khalfi. Saboda tsananin soyayyar halittun Allah ga musulmai a lokacin wannan gumurzu, ba Yahude in ya ɓuya a bayan bishiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bishiyar za ta kira ka ta ce, ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, ga ba Yahuda yana ɓoye a bayana, fata'ala, ka zo mana, faktulhu, ka kashe shi. Bishiyar ke kiran musulmi don kisa. Kaga ai ba abin da ya fi wannan wulakanci. Halittun Allah ma suna gayyatar wanda zai kashe ba Yahudi. Kaga wannan yana daga cikin tasirin tsinuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya akan su, wanda manzon Allah yake cewa illal garqada, sai dai bishiyar garqad. Ita wannan bishiya ta algarqad fa innahu min shajaril yahud, tana cikin bishiyoyin Yahudawa. Ita wannan bishiya ta algarqad ba ta fallasan ba Yahudi idan ya buya a bayanta. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Fitan wa Ashrat Sa'a, haka nan Musnadul Imam Ahmad. Al-Imam an-Nawawi a sharhinsa, Sharhu Sahihi Muslim, mujallal na 18, shafi na 45, al-Imam an-Nawawi ya ce algarqadu nau'un min shajaril shauki. Asali bishiyar algarqad bishiya ce ta kaya, ma'arufin bi biladi Baitul Maqdis. Wannan bishiyar tana nan har yanzu, an san da ita a Baitul Maqdis. Sannan daga cikin abubuwan mamaki, Yahudawa babu bishiyar da suke dashanta a ƙasarsu a yau kamar ita wannan bishiya. Kaga sun san da ita kenan, saboda suna da labarin abin da zai auku nan gaba, suna da labarin ita ce ba za ta fallashe su ba, don haka suna ta dasawa. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wa hunaka yakunu qatlud dajjal wal yahud. Anan ne kashe Yahudawa, inji al-Imam an-Nawawi, a nan ne kisan Yahudawa da ad-Dajjal zai kasance. Kaga kenan an kashe ad-Dajjal, su ma Yahudawa gwagwarmayar ƙarshe da za a yi akan su kenan. Wa qala Abu Hanifa ad-Dinawari idza azumatil awsatu sarat garqada. Wato idan kana tambaya wacce bishiya ce ake kira al-garqad, wacce ba za ta fallashi ba Yahude ba, malamin ya ce algarqad ba ainihin bishiya guda ba ce sananniya, illa dai duk wata bishiyar kaya idan babba ce ana kiranta algarqad. Saboda haka su ɗin suna sane da cewa akwai yamutsi da za a yi babu shakka a ƙarshen zamani, wanda Ibn al-Qayyim ya yi magana a kai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Igasatul Lahfan min Masa'id Shaitan, mujallal nabi, shafi na 338, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa min tala'ubihi bihim, yana daga hanyar wasa da Iblis ya dinga yi da hankalinsu. Iblis ya yi wasa da hankalin kafirai, Yahudawa da Nasara. Annahum yantaziruna qa'iman min waladi Dawud an-nabiyyi. Abinda shaidan ya sa musu shine su sun yadda za a samu wani wanda zai tashi nan gaba, wannan wanda zai tashin daga zuriyar Annabi Dawud alaihi salam. Wannan wanda zai tashi, idza harraka shafataihi biddu'a'i, idan wannan almasihun ya zo, da zaran ya motsa leɓensa da addu'a, mata jami'ul umam, dukkan al'umman duniya za su mutu in ba dai banu Isra'ila ba ne. Duk wata ƙabilar duniya za ta mutu, sai dai Yahudawa ita kaɗai za ta rage. Wai abin da suke cewa, ai duniyar tasu ce su kaɗai. Saboda haka akwai lokacin da Allah zai turo wani daga cikin wato manyan annabawa na Banu Isra'il, wanda in ya zo ya yi addu'a sauran mutane za su mutu, babu wanda zai rage ma duniya sai dai Banu Isra'il. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ka duba yadda shaidan yake wasa da hankalin waɗannan. A ce duk duniyan nan mutane duk sun mutu, an bar ku ku kaɗai Banu Isra'il. To suna cewa wa anna hadha al-muntazar bi za'mihim huwa al-masih alladhi wu'idu bihi. Su Yahudawa suna cewa wannan wanda zai zo nan gaba, wanda zai musu wannan addu'a, shine almasihun da aka yi alkawari cewa zai zo. Saboda Yahudawa ba su yadda da cewar Annabi Isa alaihi salam manzo ne na Allah ba, ba su yadda ba, sun ɗauke shi annabin ƙarya ne. Wal umamu salas, Ibn al-Qayyim ya ce al'ummomi guda uku ɗin nan, da Kirista da Yahudu da Musulmai, kowannensu tantaziru muntaziran ya kharuju fi akhir zaman. Yahudawa suna jira akwai wani babban mutum da zai zo a ƙarshen zamani yana tare da su. Nasara, Kiristoci suna jira akwai wani babban mutum wanda zai zo a ƙarshen zamani yana tare da su. Musulmai suna jira akwai wani mutum wanda zai zo a ƙarshen zamani, babban mutum wanda zai kasance yana tare da musulmai, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Fa innahum wu'idu bihi fi kulli milla. Abinda yasa, saboda a kowane littafi akwai wannan alkawarin. Wannan alkawari akwai shi a cikin Attaura, sannan akwai shi a cikin Al'injil, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Wal muslimuna Yantaziruna nuzulal masiha Isa ibn Maryam min as-sama. Musulmai suna jiran saukar Almasihu Isa alaihi salam, wato Annabi Isa alaihi salam ibn Maryam, suna jiran saukansa daga sama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani ga abubuwan da Annabi Isa alaihi salam zai yi. Ya karantar da mu cewa idan Annabi Isa ya sauko, li kasr salib, Annabi Isa zai karya cross duk inda yake. Annabi Isa alaihi salam zai ƙoƙari ya ga cewar ya ga bayan cross a duniya. Wa qatl al-khinzir, da kisan aladu, wa qatl a'da'ihi min al-yahud. Sannan aiki na uku shine fada da Yahudawa, kuma zai taras da sojoji na musulmai suna jiransa. Saboda haka musulmai su ne sojojin Annabi Isa alaihi salam, zai yaƙi wa su ne Yahudawa. Abinda zai dawo da shi a ƙarshen zamani kenan. Kaga alkawarin Allah na wulaƙanta Yahudawa bai kare ba idan Annabi Isa alaihi salam bai zo ba. Wa ubaduhu min nasara wa yantaziruna khurujul mahdi min ahli baitin nubuwa. Sannan kuma musulmai muna jiran saukar Mahadi bayan ma Annabi Isa alaihi salam. Kaga akwai manyan mutane guda biyu da suke gaban mu kenan, Annabi Isa alaihi salam da al-Mahdi. Yarda da su aqidar Ahlus sunnati wal jama'a ne. Kin yarda da su babu shakka yana aibanta imanin ka da Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ga aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Lizalika an samu hadisai da yawa waɗanda sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Ubayy bin Ka'ab. Wannan hadisin yake tabbatar da cewa da zaran an yi wannan yaƙi, to ƙarshen ƙasƙancin Yahudawa ya ƙare, farkon tabbatar musulunci a doron ƙasa kenan. Yahudawa ƙasƙancin da Allah ya yi alkawarin zai ɗora musu ya ƙare. Yaushe ne ƙarewansa? Saukan Annabi Isa alaihi salam. Saboda manzon Allah yana cewa bashir hazihil ummata bis sana'i war rif'ati wad dini wan nasri wat tamkini fil ardi. Manzon Allah yana ce ma Ubayy bin Ka'ab, kayi ma wannan al'umma albishir, wato kayi wa musulmai albishir, nan gaba akwai wata ɗaukaka da take zuwa gare su, nan gaba akwai wata ƙasaita da musulmai za su yi, nan gaba akwai nasaran da musulmai za su samu wanda ba su taɓa samun irin shi ba, nan gaba akwai damar addini da musulmai za su samu wanda ba su taɓa samun irin shi ba. Manzo Allah ya ce wa tamkini fil ardi, da tabbatan mulki a duniya gaba ɗaya. Nan gaba musulmai suna da wannan dama wanda ba a taɓa samun irin wannan daman ba. Manzo Allah ya ce kai wa musulmai wannan albishir. Yaushe ne? Shine bayan zamanin Annabi Isa alaihi salam. An gama da miyagun duniya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana su ne Yahudawa. Saboda haka manzon Allah yake cewa faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya lam yakul lahu fil akhirati nasibun. Duk wanda yayi aikin da ake yi don a samu lahira, yayi wannan aiki don ya samu duniya, to a lahira ba shi da rabo. Ƙarshen maganar manzon Allah kenan. Duk aikin da za a yi don a samu ladan lahira, idan ka yi wannan aiki don ka samu duniya, to ba ka da rabo a kiyama. Wannan bai bukatan wani tawili, nassi ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya lam yakul lahu fil akhirati nasib. Duk wanda yayi aiki wanda ake yin sa don a samu lahira, yayi shi don ya samu duniya, to kare ya tamani zai samu rabo a lahira. Har baka misali, karatun Alkur'ani kana yi don me? Don ka samu lahira ko? To idan kai tilawar Alkur'ani don ka samu duniya, to don Allah kar ka yi lissafin kanka cikin waɗanda za a ba su ladan karatun Alkur'ani a kiyama. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan, ba ta da wata fassara. Kai tsaye abinda manzo Allah ya faɗa kenan. Duk wani aikin da za a yi don lahira, in mutum ya yi shi don ya samu duniya, to kar ya sa kansa cikin masu samun rabo a ranar tashin kiyama, kada ma ya sa lissafi. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2825, kuma yana Sahihu Targhib, hadisi na 23. Mu je aya ta gaba. Wa qatta'nahum fil ardi.
إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Inna rabbaka lasari'ul iqab. Allah madaukake ce lallai mahaliccinka mai gaggawan uquba ne. Allah yana da gaggawan uquba. Saboda haka yasa idan rayuwarka tana da nagarta, Allah yana son ka, rana guda ka zama mai girman kai, to nan take Allah yana karya ka. Daga duniya Allah yake karya mai girman kai. Shi yasa Allah ya wulaƙanta Yahudawa saboda girman kai. Duk Annabawan da aka turo duniya akasari sun fito ne daga zuriyar Banu Isra'il. Akwai girmamawa, akwai darajawa, akwai martabawa da ya wuce wannan? Amma sai suka daga kai, tunda an turo Annabi Muhammad cikin Larabawa ba za su bi shi ba. Kaga girman kai kenan. Sauran annabawan da Allah ya ta turowa ƙarƙashin Annabi Yaqub shine Isra'il, su ne Banu Isra'il. Kaga zuriyar Annabi Ishaq alaihi salam, ai da Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, ai duk ƴaƴan Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Amma sai Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai fito ne daga ƙarƙashin Annabi Ismail, sauran annabawa kuma a turo su ƙarƙashin Annabi Ishaq guda ɗaya, amma suka ce ba su bin shi saboda girman kai. Don haka Allah ya gaggauta uqubarsa a kansu. Wa innahu lagafurur rahim, kuma lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Mecece aya ta gaba?
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Wa qatta'nahum fil ardi umama, ka duba yadda kalmar ta zo, qatta'nahum ma'ana farraqnahum. Allah ya ce mun kacancana su a duniya, wato mun rarraba su a duniya. Allah ya ƙi yarda Yahudawa su zauna a ƙasa guda. Har yanzu maganar da muke ba suna da ƙasa Isra'ila ba. A ina, ai waɗanda ke zama Isra'ilan ba su wuce mutum miliyan 5 ba. To ko Yahudawan da ke Amurka ai sun kai miliyan 5. Kaga kenan Allah bai yarda su zauna a ƙasa guda ba. Kuma duk duniya, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa, laisa fil ardi buqatun, babu wani bigire a duniyan nan illa wa fiha isabatun minhum, face akwai wasu tsiraru na Yahudawa a gurin. Saboda alkawarin Allah, ba Yahude ba zai iya zama wuri guda ba. Allah ya ƙi yarda. Saboda haka Allah ne ya kacancana su. Babu yaren da za ka same shi ya rarrabu irin Yahudawa. Me dalili? Ya aka yi su kaɗai suke da wannan siffa? Saboda suna tare da tsinuwar Allah a kansu. Ba su iya haɗuwa ƙasa guda. Ko Isra'ilan da kaga suke alfahari da ita, in ka je Faransa akwai su, Kanada, Ingila, Rasha, Argentina, Germany, hatta Afirka a ƙasar Ethiopia suna nan. Babu inda ba ka samun Yahudawa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa. Mun karkasa su, mun kacancana su, mun rarraba su. Shine qatta'nahum umama farraqnahum, mun rarraba su sun zamanto al'umomi wato daban-daban. Sai Allah Maɗaukaki ya ce minhum salihuna wa minhum duna zalik. Ba dukkan su ba ne na banza, cikin su ana samun na kware kuma ana samun kasawan haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana samun na kware cikin Yahudawa, akan samu waɗanda ba su da ra'ayi na mugunta, ba su da irin wannan ra'ayi na shaidanci, la, ba su da shi, ana samun su, har ma akan samu waɗanda ke musulunta. Allah madaukake ce wa minhum duna zalik, sannan cikin su akwai waɗanda ba su kai hakan ba. Kuma Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati, mun musu jarabawa da kyawawan abubuwa. Me Allah yake nufi? Allah ya ba mu Yahudawa kyauta mai yawan gaske. Daga cikin kyautan da Allah ya ba su yanzu, in kana maganar masu kuɗin duniya guda 50, dole za ka ware 10 Yahudawa ne. Kaga kyauta ce Allah ya ba su, alhasanati. In kana maganar manyan waɗanda ke da kamfanoni a duniya, za ka samu Yahudawa ne. Saboda haka ake cewa idan kamar misali Facebook, ai mai Facebook ba Yahude ne. Google wanda internet service, Google wanda ke da Google Yahudawa ne. Oracle wanda kamfani ne na shi ma abin da ya shafi software na Yahudawa ne. Kwamfuta na Dell, kwamfuta na Dell kamfanin ba Yahude ne. Kaga Allah ya ba su dukiya, ya ba su wadata ta wajen ilimi. Idan ana maganar ilimi a duniya, Yahudawa suna da kaso mafi yawa. Kamar ilimin da ya shafi hydrogen bomb, ana cewa Yahudawa suna daga cikin waɗanda suka fara gano wannan iliminsa, yanda ake ƙera bomb na hydrogen da abin da ya shafi atomic bomb, duk suna daga cikin waɗanda suka fara samun wannan ilimi. Idan ana maganar ilimin kwamfuta, suna daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro haka, abin da ya shafi ilimin lafiya da sauransu. Kaga Allah ya musu jarabawa, ya ba su ɗaukaka. Don haka yasa ƙasar Amurka take mamaye da Yahudawa. ‘Yancin ta kaɗan ne, saboda galibin ikonta yana hannun Yahudawa ne.
A ce mutum miliyan 5 suna Amurka, sannan hatta fada shugaban ƙasa akwai waɗanda ke riƙe da manyan mukamai kuma Yahudawa ne. Saboda haka yasa Allah ke cewa wa balawnahum bil hasanati, mun jarabce su da kyawawan abubuwa. Don haka dan karka ji cewa Allah ya yi alkawarin aiko wanda zai musu azaba, ka ce a'a kuma ba su da wani rabo da Allah ya ba su. La, Allah ya musu kyauta mai girma. Har yanzu suna da ilimi, suna da ƙwarewa. Akwai abubuwa da dama waɗanda ba ka samun waɗanda ke ƙwarewa a wannan filin sai ka neme su, Yahudawa, saboda baiwar da Allah ya ba su shine zai sa su gane su koma ga Allah. Me yasa Allah ya ma Yahudawa irin wannan baiwa? Duk da yanda suka kacancana a duniya, amma kuma Yahudawa Allah ya musu kyautar ilimi da fasaha da hazaka da sauransu. Me yasa ya musu wannan kyauta? Allah ya ce saboda fatan ko kyautar ta sa su yi tunanin asalinsu, asalinsu jikokin annabawan Allah ne, kaga sai su koma su yi wa Allah biyayya. Saboda haka wannan kyautar ita ma jarabawa ce gare su. Idan ba su yi amfani da ita ba fa, sannan kuma sai Allah ya turo uquba, Hitler ya zo ya ta kisa. Idan an kashe, an kashe, su yi tunani wai ya aka yi ne duniya duka ba mai bakin jini sai mu. Saboda su yi wannan tunani, kaga za su gane fa asalin mu zuriyar annabawan Allah ne, sai mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe jarabawa da Allah yake musu jarabawa ce wacce ake fatan ya zamanto wato sun yi amfani da ita wajen gane kuskurensu. Amma ina, saboda duk yanda zamani ke tsawo haka kuma zukatan Yahudawa ke bushewa. Da zaran zamani ya ƙara tsawo, zukatan daɗa bushewa suke. Maimakon zukatan nasu su ƙara nuna idan bala'i ya zo, la. Wannan shine abin da Allah ya faɗa mana a suratul Hadid. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Saboda tsawon zamani sai aka wayi gari galibinsu suka zamanto fasikai, zukatansu suka dinga bushewa, suna ƙeƙashewa. Saboda haka Allah ke jan hankalinmu kada mu zama iri ɗaya da Yahudawa. Duk sa'ilin da shekaru suka yi yawa tsakaninmu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya zama muna daɗa nisantar sunnar Manzon Allah. Kar mu zama haka. Idan shekaru suna yawa tsakaninmu da zamanin manzo, ai littafi yana hannunmu. Akwai littafin Alkur'ani, akwai littafin hadisin manzon Allah, akwai littafai na salafus salih, malaman farko waɗanda suka yi bayani game da ayoyin Alkur'ani da sauransu. Waɗannan mu yi riko da su saboda kada zukatanmu su bushe irin yadda zukatan Yahudawa suka bushe. Ya ce faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce daga cikin labarai waɗanda manzo ke gaya mana game da Banu Isra'il, akwai wani labari, ma sami'ina hadisan huwa ahsana minhu, ba mu taɓa jin labarin da ya fi shi kyawu ba, ba mu taɓa jin labarin da ya fi wannan kyau ba in ba dai labarin da ya zo cikin Alkur'ani ba ne, in ji Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari game da tasirin ƙeƙashewar zukatan Banu Isra'il, bushewan zukatan Yahudawa. Ya ce inna bani Isra'il lamma tala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su Banu Isra'ila lokacin da zamani yayi tsawo gare su, sai zukatansu suka ƙara bushewa. Maimakon zukatansu koma ga Allah, sai suka ƙara bushewa. Misali, yanzu rabonmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 ko da yan kai. To ai muna da Alƙur'ani ko? Alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi gashi nan yana nan. Idan ka koma hadisai waɗanda suke mana bayanin rayuwar manzon Allah da yanda ya fassara Alƙur'ani, ai hadisan suna nan. To komai daɗewar zamani, idan kana riƙe da alkitabu wa sunna, ai kamar kana tare da manzon Allah ne. To amma su Yahudawa abin da ya faru, manzon Allah ya ce lokaci da zamani ya yi tsawo, zamani na tsawo tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam, ikhtara'u kitaban min indi anfusihim, sai ma suka kirkiro wani littafi. Kamar ne a ce yau musulmai sun rubuta wani littafi sai su ce mu daina aiki da Alkur'ani, Allah ka tsare mu. To abin da ya faru da Yahudawa kenan, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Wannan littafin shi ake kira Talmud. Yahudawa sun kirkiro wani littafi, in ji manzon Allah, saboda Daɗewar zamani tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam da suka kirkiro wannan littafi suka rubuta shine Talmud. Da suka rubuta Talmud, sai suka ce wannan littafin ya fi wanda Annabi Musa ya zo da shi daga Allah. Kuma yanzu haka duk ba Yahude da ka iya samu, in kana iya tambayansa, zai gaya maka babu shakka suna da littafi da ake kira Talmud. Yana nan littafin, suna riƙe da shi fiye da yadda suke riƙe da Attaura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istahawathu qulubuhum, aka wayi gari zukatansu suna son wannan littafin da suka kirkiro. Wastahalathu alsinatuhum, harsunansu ya zama suna jin daɗin karatunsa. Kuma babu wani abu da ke cikin littafin illa abin da su suka tsara. Dattawansu suka haɗu suka rubuta wannan littafi, ga yanda za mu yi rayuwarmu. Kaji fa, bayan Allah ya saukar da nashi littafi a Taura, su sun haɗu saboda wancan littafin ai zamaninsa ya wuce. Domin har yanzu suna cewa ya za a yi a ce kana aiki da littafin da shekara 1400 da ya wuce aka saukar da shi? Ai ka zama mai busasshen tunani. Ai zamani ya canza, kamata ya a samu littafin da ya dace da zamani, wanda shine tunanin Yahudawa. Don haka sai suka tsara littafi ma kansu. Wa kana alhaqqu yahulu bainahum wa bain kasirin min shahawatihim hatta nabazu kitaballahi wara'a zuhurihim, har dai aka wayi gari sun jefar da wannan littafin a bayansu, ka annahum la ya'lamun. Faqala a'ridu hadha alkitab ala bani Isra'il. A ƙarshe ma abin da suka yi shine suka samu shawara abin da ya fi dacewa, wato shine wannan littafin su tabbata shi kadai ya rage ma banu Isra'il, kar ma a samu Attaura. A tabbata an ga bayan Attaura, ya zama Yahudawa ba su riƙe da wani littafi sai wannan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da za ku yi shine ku riƙa zuwa kuna tambayan mutum inda ba Yahude ne, ku ɗauki Attaura ku tambaye shi, ka yadda da wannan littafi? In ya ce ya yadda da shi, ku kashe shi. Wanda ya ce bai yadda da Attaura ba, ku ƙyale shi. To wannan su ne waɗanda za su saura a duniya gaba ɗaya, saboda a ga bayan masu aiki da Attauran su ya sufa, a ga bayan ma masu aiki da littafin Allah ɗin. Ana so a ga bayan littafin Allah, a ga bayan masu aiki da littafin Allah. Sai suka ce to gaskiya malami guda ne ya rage, wanda yau idan har ya daina aiki da wannan littafi na Attaura, to babu shakka an yi nasara. Idan kuwa har bai bari ba, to da sauran aiki. To shi wannan malami, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi sunansa ba. Ya ce bali ba'su ila fulanin rajulin min ulama'ihim, fa in taba'akum lam yaktalif alaikum ahadun. Idan wannan malami ya bi ku, babu sauran wani Bayahude da zai kibin ku akan wannan littafin da kuka kirkiro. Wa in khalafakum faqtuluhu. Idan ko malamin nan ya ki yarda ya bi ku, to ku kashe shi shi ma, saboda babu shakka wannan malamin yana da faɗa aji, yana da tasiri a cikin duniya. Idan kuka bar shi, to maganarsa za ta sa ku samu cikas, ba za a karɓi wannan littafin ba. Falan yaktalif alaikum ahadun ba'dahu. In dai kun kashe shi, babu sauran wanda zai saba muku akan aiki da wannan littafin da kuka rubuta. Fa arsalu ilai, sai suka aika zuwa ga wannan malamin, shine malami na ƙarshe wanda ke riƙe da littafin At-Taura na gaskiya. To shi wannan malami sai ya ɗauki wata warka, yayi dabara, wanda yana daga cikin salon dabara da malaman fikihu suke cewa ba laifi ba ne, at-tauriya. Wato dabarar da ya yi, sai ya ɗauki wata warka, sai ya rubuta kitabullah. Abin da ya rubuta a warkan kenan, kitabullah. Sai ya samu igiya, sai ya rataya a cikin rigansa, kamar dai ka san mutum ya rataya laya, amma ba laya ba ce. Abin da ya rubuta kitabullah. To kuma tana cikin rigarsa, yana ɓoye, babu wanda ke gani sai shi kadai. Saboda haka dan ya samu labari ga abin da ke aukuwa a gari, saboda haka yana shirye ko da wani zai zo ya masa tambaya. Sai ga su sun zo, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha waraqatan fa kataba fiha kitaballah thumma adkhalaha fi qarnin. Na'am, ya shigar da wannan takardan da ya rubuta littafin Allah, ya sa ta a cikin wani ƙaho. Akwai malaman da ke cewa a'a, ai asalin littafin Attauran ne ma gaba ɗaya ya rubuce shi, sannan ya tura shi a cikin ƙaho. Wallahu alam. In ma ya rubuta warka, ya rubuta kitabullahi kawai a jikin warkan, ya naɗe warkan ya sa a cikin ƙaho, ko kuma ya rubuta Attauran gaba ɗayanta, da ya rubuta Attauran gaba ɗayanta sai ya naɗe ta ya cusa a cikin ƙaho. Kaga wannan kuma sai da karama, sai da mu'jiza.
A ce rubutu irin na da, ba ma na yanzu ba, rubutu da tawada da alkalami, za a rubuta Attaura gaba ɗaya a dunkule a sa a cikin ƙaho, kaga abu ne mai wuya. To sai ya rataye wannan ƙaho a wuyarsa, thumma labisa alaiha siyab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai ya sa kayan shi akan wannan ƙahon. Sun matahu fa aradu alaihi alkitab, suka aika suna neman sa, an zo gida. Sai ya fito, lafiya kuka zo? Eh, ga littafi da muka rubuta ne sabo saboda tsara rayuwar Yahudawa. Sannan ga wannan littafi wanda ka riga ka san shi, shine Attaura. To damuwar mu dama akan Attaura din ne, muna tambaya waye yadda da Attaura. Suka ce ka yarda da wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai wannan malamin ya ba su amsa, wa ma li la uminu bi haza. Sai ce me zai hana ni imani da wannan? Sai ya nuna kirjinsa, ya ce wannan dan uwanmu ne, ya kaga bai yadda ma da Attauran ba. Yana nuna wato shi ya yadda da zuciyarsa, tunaninsa, ba wai Attauran ne ya yadda da ita ba. Fa khallu sabilahu, sai suka fita hanyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana lahu ashabun yaghshunahu, yana da almajirai da suke zuwa gunshi, suna zuwa, bai bar karantar da su Attaura ba, ana nan yau da gobe har dai Allah ya kawo ajalinsa. Falamma hadarathu alwafatu, lokacin da mutuwa ta zo, atauhu falamma naza'u thiyabahu, waɗannan almajiran sun cire kayansa za a mar wanka, wajadul qarna fi jawfihi alkitab, sai suka taras da ƙaho, a cikin wannan ƙaho akwai littafi. Suna buɗe wannan littafin ko warkan, sai suka ga an rubuta kitabullah. Sai suka ce ala tarawna ila haza, ila qawlihi amantu bi haza. Kuntuna lokacin da ake mar tambaya ka yarda da Attaura, sai ya nuna kirjinsa ya ce dan me bazan yarda da wannan ba? Kaga ya wautar da hankulansu. Fa inna ma ana bi haza, yana nufin Attaura din ne, hazal kitabul ladzi fil qarn, wannan littafin da yake cikin ƙaho. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to lokacin da Allah ya karkasa Banu Isra'il, lokacin da Banu Isra'ila suka lalace, aka wayi gari sun ma kirkiro littafi, fakhtalafat Banu Isra'ila ala bid'in wa sab'ina firqa, sai da aka samu bangarori 70 da ɗoriya. Khairu milalihim ashabu zilqarni, mafi alkhairin tafarki shine tafarkin wanda ya bi malamin nan mai kahon nan wanda ya rubuta littafi ya sa a ciki. Akwai wanda suke cewa wannan malamin shine ake kira Barnabas wanda ya rubuta Linjila ɗin nan, wato kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Kuma labarin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ne ingantacce, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2694. Wannan ya nuna cewa Banu Isra'ila sun canza dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, sun kawo wani littafi, sun bar aiki da littafin Allah Maɗaukaki, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.